Mai sauraro, Assalamu alaikum. Za a iya yin taimama a kan kafet ko a kan siminti a inda aka nemi ƙasa aka rasa? Abokin tafiyata ya kaɗe wani mutum, ni kuma na take shi. Yaya za mu yi wajen azumin kafara? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Zagin sahabban Madina shine laifi na 58 da Imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa na Kitabul Kaba'ir, wanda kuma kafin mu shiga cikin shirin, malam zai fara da yi mana tambihi a kai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 58 a wannan littafi na Kaba'ir na Al-Imam Zahabi shine ya ware sahabbai na Madina wanda ake kiransu Al-Ansar, saboda an samu hadisai na musamman da Annabi ya ware su. Wataƙila wani zai iya ƙin zagin sahabbai na Makka saboda jininsu ɗaya da Annabi, dukkansu Ƙuraishawa ne, dukkaninsu ‘yan Makka ne, dukkaninsu sun yi hijira, sai ya ware wani daga cikin Ansar ya ɓata shi ko ya faɗi mummunan magana a kansa. Wannan hikima ta sa Annabi ya ware su, ko malam ya kawo cewa laifi ne mutum ya faɗi wata magana da akwai cin fuska ko cin mutunci ko ɓatanci ko la'anta ga ɗaya daga cikin sahabbai, wanda mun faɗi a baya irin bala'in da zai afkawa wanda yake taɓa mutuncin sahabbai a duniya da lahira. Sai malam ya kawo wannan hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi a gurare biyu, Imam Muslim ya rawaito shi da Imamun Nasa'i, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Wato alama ta ƙarara da zaka gane mutum yana da imani shine kaga yana ƙaunar sahabban Annabi 'yan Madina. Sannan alama ta munafunci shine kaga mutum yana ƙin sahabban Annabi. To da kaga mai son sahabban Annabi, to kaga alamar imani, ya nuna maka alamar yana da imani. Wanda kuma yake ƙin sahabban Annabi, to alama ce da ke nuna maka cewa yana da munafunci a zuciyarsa. Sannan ka hadisi na biyu wanda Imam Bukhari rawaito mai lamba ta 3783, da Muslim mai lamba ta 75, da Tirmizi mai lamba ta 3896, daga hadisin Bara'u bin Azib, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiqun. Babu mai ƙauna ga waɗannan sahabbai face mumini, kuma babu mai ƙyamarsu da ƙinsu da la'antarsu face munafiki. To wannan ne yasa malai kawo wannan cikin manyan laifuffuka don mu kiyaye kanmu. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya ƙara mana san Annabi da iyalan gidansa, ya ƙara mana san Annabi da sahabbansa da iyalan gidansa baki ɗaya.
Amin, amin malam. Akramakallah, za mu fara shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin da tambayar da ta fito daga Barista Nura da ke Kabuga, da ya ce abokin tafiyarsa ya kaɗa wani mutum, shi kuma sai ya take mutumin. An tafi asibiti, kafin a je Allah ya masa rasuwa. Ishi to yaya za su yi wajen azumin kafarar su biyu?
To, barista, baka faɗi yadda abin ya faru ba, kuma ba mu ga bincike na ma'aikatar kiyaye haɗurra a kan wane ne mai laifi ba, ya aka ka kaɗe shi kuma wani ya taka shi ba. To wannan ya sa malamai suka ba da ƙa'idodi, kuma suka ce lalle bin ƙa'idodin tuƙi wajibi ne akan kowa, domin an sanya ƙa'idodin tuƙi ne domin a kiyaye rayukan mutane da dukiyarsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Haramun ne kowane musulmi ya taɓa wa ɗan uwansa musulmi dukiyarsa da mutuncinsa da kuma wato ransa. Da haka malamai suka ce shi mai tuƙa mota ɗin tukunna, domin akwai haɗuran da suke faruwa suna komawa ne zuwa ga shi mai tuƙa motar. Akwai haɗarurrukan da suke faruwa suna komawa ne zuwa ga ita kanta motar. Akwai haɗarurrukan da suke komawa zuwa ga titin da ake tuƙa motar. Sannan akwai haɗarurrukan da suke komawa zuwa ga wanda ya zo zai wuce ko wani daban, kai ba kai ba, wani daga cikin motar waje shi ya haɗa wannan hatsarin.
To waɗanda suke komawa zuwa ga su masu tuƙa motar, to malamai sun kasa su kashi uku. Suka ce akwai wanda ƙwararren direba ne, ya san dukkan ƙa'idodi na tuƙi, ya je ma'aikatar wato da ake bayar da lasisin tuƙi, an bincika shi, an tabbatar da ya iya tuƙi, an ba shi shaida, an ba shi lasin na cewa ya je ya tuƙa mota, kuma ga irin motar ma da aka yarda ya tuƙa. Domin kowane lasin yana nuna irin abin da za ka iya yi na tuƙin mota ɗin, kuma sannan yana bin ƙa'idodin, ya san ƙa'idodin yana bin su. Na biyu, akwai wanda kuma shi bai san ƙa'idodin ma tuƙi ba, haka kawai ya ɗauki mota da ganganci yake tuƙa ta, babu wanda ya masa shaidar ya iya tuƙi, bai samu shaida ba, bai samu ƙwarewa ba, ko bai san yadda zai tuƙin ba, haka yake ta maka mota duk inda ya jefa ta. Sannan na uku, akwai wanda ya je ya koyi ƙa'idodin tuƙin kuma ya iya ƙa'idodin, amma kuma baya aiki da ƙa'idodin, baya aiki da su, yana tuƙa motar ne yadda ya ga dama. To wannan ta ɓangaren tuƙin kenan. Sannan na biyu, dangane ga yanayin shi mai tuƙin, mutum zai iya yin tuƙi yana jin bacci, kaga komai ya faru yana da laifi, domin mutumin da yake jin bacci me ya kamata ya yi? Kaga bacci ya kamata ya yi, ba tuƙi ba.
Haka.
Sannan wani yakan yi tuƙi ya sha kayan maye, kaga wanda ya sha kayan maye baya cikin hayyacinsa ko hankalinsa, kaga bai kamata ya tuƙi ba, duk abin da ya faru to ba za a ce yana da gaskiya ba don yana cikin maye. Ya sha kayan maye, ba za a ce ya yi tuƙi daidai ba. To idan mutum aka zo aka gwada jininsa bayan an yi haɗari, aka ga cewa akwai alamar ya sha kayan maye, ko kuma ya kwana bai bacci ba kuma ya zo ya kama tuƙa mutane, ko kuma ba shi da lasisin tuƙin, ko kuma aka ga bai bi ƙa'ida ba, to wannan duk abin da ya faru shi za a ɗora ba, ba za a ce yana da gaskiya ba a kowace sura. To sannan suka ce dangane kuma ga abin da ke faruwa a lokacin tuƙin, shi kuma ya kasu kashi huɗu. Na farko, akwai wanda duk da sanin ƙa'idodin nan da ƙwarewarsa zai zo ya dinga gudun da ya wuce gona da iri. Misali, an ce a cikin gari ga yadda za a yi tafiya, in a waje ne babban titi ne express ga yadda za a yi tafiya, idan ka iso gari ga yadda za ka yi tafiya. Saboda haka sai mako motarsa 120 kuma a cikin gari, ko kuma ya kama ta 200 a daji, kaga duk abin da zai wuce ba za a samu control ba.
Haka ne.
To idan mutum aka tabbatar ya karya wannan ƙa'ida ta tuƙi, to komai ya faru za a ɗora masa laifi. Sannan na biyu, a samu sakaci na yadda ya kamata mutum ya tuƙi ɗin. Misali, kawai sai taka birki inda bai kamata a taka birki ba, kawai ya taka birki ko da kuskure ko da waye, kawai kafarsa sai ta hau kan birki, ko kuma kawai ya waiwaye zai kalli wani abu, ko irin masu sa talabijin a cikin mota, dan na ga mota da talabijin a ciki, kuma direban yana ɗan leƙa yana kallon me ake yi. Maimakon a sa ta a baya kawai fasinja ne suke kallo, shi ma har da shi tana gaba gaba yana ɗan ɗaga kai yana kallo. To wannan kaga zai iya sabbaba hatsari. Ko kuma ya dinga leƙe yana kallon wasu gurare ko wani gini ko wata mata ko wani abu zai wuce, to shi ma idan hatsari ya faru za a ɗora masa. Hakanan wajen overtaking ko wajen shiga kwana, bai hango fa kowa ba, amma kawai saboda ƙarfin rai kawai sai ya taka ya shiga kwana, sai kaga kuma mota ta taho. To a wannan halin duk abin da ya faru za a ɗora masa don bai bi ƙa'ida ba. Ko mutum ya san hanyar nan ba ta da kyau, akwai ramuka, amma kuma ya dinga take mota da gudu. Ko ya san wato cewa akwai kwana ko akwai gada ko akwai wani guri da ya fashe ko akwai wani gari ko dabbobi suna tsallakawa ko 'yan makaranta an sa alama, ko mutum ya ɗauko waya ya kama yin waya, domin lokacin da kake waya hankalinka yana kan wayar. Mai yiwa maganganu ake gaya ma mai daɗi daga gida ne, wata masoyiyarka ce take kashe zuciyarka da wasu kalmomi masu daɗi, kaga sai ka manta ma tuƙi kake.
Haka.
Ko a gaya maka wani abu na tashin hankali, ai wane ya mutu, kaga hankalinka sai wani guri. To wannan duka zai iya kaiwa ga salwantar rayuka. In kuma an kama ka da wannan, to kawai fa kai ne mai laifi, ba yadda za ka yi ka fita. Ba za ka ce a wani ne ya zo wucewa ba, to da ya zo wucewa baka gan shi ba. To kaga a nan duka laifin za a ɗora shi akan shi wannan. Haka na akwai wanda yake koma zuwa ga motar, ka tabbatar motar ka ba birki ko ba fitila ko ba sigina, ko ka tabbatar motar nan taka tayoyinta sun siɗe, ko kuma kai mata lodi wanda ka san ba za ta iya ɗauka ba, sawa'un lodin nan na mutane ne ko na kaya ne ko na kaya da mutane, wanda dole za ta gaji motar, za a kai lokacin da za ka taka birki ta ki tsayawa, Ko ta gangara ta ko ka zo kwana ta faɗi. To kaga wannan duk mutumin da ya san ya karya ƙa'ida wajen lodin mutane, ko ya karya ƙa'ida wajen lodin kaya, ko kuma ya san tayoyin motarsa sun siɗe ko wasu abubuwa sun lalace wanda kuma suke riƙe da shi, ko ya ji ƙafafuwan nan suna ƙara alamar cewa wato sun mutu suna buƙata a canza, ya ci gaba da tuƙi ya zo kwana wannan abin suka zame, ko kuma ya zo maimakon ya sa ruwan birki ya sa omo, ya sa ruwan omo ko abin da ya kama da haka. Kaga a nan duka akwai ganganci. So haka idan abu ya faru dole mutum ba yadda zai kuɓutar da kansa domin ya aikata laifi. To sannan akwai wanda kuma yake komawa zuwa ga hatsari ne kawai ya faru wanda ka bi ka'idar tuƙi ɗin, ka bi ka'idar kanka, ka bi ka'idar da aka rubuta na yadda za a yi tuƙi a kan titi, sawa'un a gari ne, a birni ne, wajen hawa gada ne, wajen shan kwana ne, duk ka bi ka'ida. Kawai sai wani abu ya faɗo maka a gaba wanda ba yadda za ka iya jan motar nan ko ka tsaye da ita, kawai shikenan sai aka kaɗa wannan. To a nan baka da laifi, ba za ka wata kafara ba, wanda ya faɗo ɗin shi ya kashe kansa.
Na'am.
Tunda an sa alama cewa mutum ya tsaya sai ya ga mota ta wuce, ko an ce ya bi ta sama, to a nan in ka kashe shi ko ya mutu, to shi ya kashe kansa, batun ba zai kafara ba. Haka nan mutumin da kana kan hannunka kana tafiya, shi kuma sai ya bar hannunsa sai ya shigo hannunka, baka gan shi ba, kawai shi kenan sai kuka haɗu, to abin da ya yi mutu nasa ko shi nan ma ba za ka yi kafara ba. Kuma wanda zai tabbatar da wannan shine hukumar kiyaye haɗura, ita za ta faɗi waye mai laifi. Idan aka yi bincike ta inda motarka ta fito da irin gudun da kake yi, da shi kuma ta inda ya fito, da ratar da ke tsakaninku, da yadda abin ya faru, duk shi zai ba da dama a yi hukunci cewa lalle wanda ya ɗauki nauyin wannan laifin ko ya kuma ya jawo aka yi wannan laifi, to shine wane, la'akari da cewa shi ya aikata kaza. Da haka malamai suka ce in muna son mu samu zaman lafiya game da tuƙi, to mu bi waɗannan ƙa'idodin guda shida. Na farko, kada a ba kowa dama ya dinga tuƙa mota sai wanda ya cika sharaɗi a kan kansa na ƙwarewa da lafiya da hankali da dacewa. Kaga kamar wanda ya tsufa da yawa ko kuma wanda ya yarinta da yawa, kaga waɗannan ai tuƙinsa hatsari ne. Ko wanda yake shan kayan maye, ko wanda yake cikin wata nau'i na damuwa, to lalle a zama cewa mutum ya bi ƙa'ida. Sannan a binciki mota ɗin a tabbatar cewa ita kanta motar ta cika sharaɗin ma ta hau kan titi, wato komai nata ya ji. Kuma a nan idan ma'aikatan kula da tuƙin mota suke karɓar cin hanci suna ba mutane lasisi, to duk ɓarnar da aka yi su ma in aka mutu suna da laifi a ciki.
Na'am.
Idan mutum bai ƙware ba suka ɗauki lasin suka bashi, ko kuma sun tabbatar motar nan ba ta da lafiya suka karɓi cin hanci da rashawa suka ba mutum dama ya ci gaba da tuƙinsa, to idan fa ya halakar da mutane su ma suna da kaso na halakar wannan mutanen da dukkan hatsarin da aka yi, tunda su aka ba dama su kiyaye cewa kada su ba mutum dama shi ko motarsa ta hau titi, matuƙar bata cika sharaɗi ba za ta iya salwantar da dukiya ko rayuka, to su ma suna da kaso mai yawa na laifin kisan kan da aka yi.
Na'am.
Sannan na uku, a hana mutane tuƙin ganganci, irin wanda ake na biki ko na murnar sabuwar shekara ko na murna an ci zaɓe ko abin da ya kama da haka, wanda wannan kaga da yawa rayuka sun salwanta sakamakon irin wannan dama da ake bari a lokacin biki a nuna farin ciki, ko lokacin cin zaɓe ko sabuwar shekara ko wani abu, kaga matasa suna ta, musamman 'ya'yan mawadata, a ɗebo manyan motoci a zo a ta, wanda mun ji hukumar 'yan sanda suna ta ƙoƙarin hana irin wannan da kama masu irin wannan. To wannan yana da kyau a hana wannan. Kada mutane su dinga wuce ka'idar da aka bayar dangane ga yadda mota ya kamata ta tafi. A dinga kiyayewa, an ce a tafi 120 a tafi. Akwai ƙasashen da muka shiga muka gani cewa a kan titi in kana tafiya akwai rada tana kallon ka, ana bibiyar ka da rada.
Na'am.
Idan ka wuce ka'idar da aka ce kai tuƙi, misali babban mota an ce ta tafi 180, ƙaramin mota ta tafi 100 zuwa 120. To idan ka wuce ana kallon ka har da kyamara ana ɗaukar mutum. Sai ka zo sai a ga cewa an tare ka, ga hotonka, an ɗau hoton motarka, sannan kuma ga shi rada ta nuna ka wuce gona da iri. Sai a yi maka tara a kuma hukunta ka. Ƙasashen kuma da ba su da irin wannan, in za ka tashi daga tasha sai a rubuta takarda a baka ka taso ƙarfe kaza. In ka je wancan tashar ta gaba sai ka nuna takardar. Idan aka ga cewa ka iso da wuri, ka yi gudu kenan da yawa.
Na'am.
To sai a zaunar da kai sai ka cike wannan lokacin da aka kaddara cewa kamar yanzu Kano zuwa Kaduna a ce kilomita 200 ne misali da 20, an kaddara za ka yi awa 2.
Sai ka je a awa 1, to sai ka zauna a tasha sai ka ƙarasa awa 1.
Sannan ka tafi.
Sannan kuma a yi ma tara. Ba dai sauri kake ba, sai ka cike awannin, sannan kuma a yi maka tara.
Har an ce akwai inda ma mayar da mutum za a yi can inda ya fito, wai sai can zai je ya koma.
To ka gani, wannan dai na gani takarda da yake sai in ka je shiga garin akwai toll gate, da ka je wannan takardar zaka nuna ita, kuma daga nan an rubuta cewa ka taso ƙarfe 9, an yi tik, ma'aikata sun baka ka taso 9, dama sai ka hau titi sai su baka. To in ka je can sai ka miƙa musu wannan takardar, su kuma za su ga ƙarfe nawa ka taso, gashi a rubuce. Idan suka ga cewa lokacin da aka rubuta ɗin ya yi ƙasa da yadda ake buƙata ka zo, to sai a tare ka a nan ka ƙarasa lokacin, sannan kuma a yi maka tara ka biya. Sannan dangane ga ƙa'idodi da ake sawa na danjoji, za ka ga mafi yawa waɗannan ƙa'idodi yanzu ba allon duk sun ciccire. Da za ka gan kana tafiya a hanya akwai allon da zai nuna maka akwai kwana, akwai allon da zai nuna maka akwai gada, akwai allon da zai nuna maka akwai gari, akwai allon da zai nuna maka akwai tudu, akwai allon da zai nuna maka akwai kwari, akwai allon da zai nuna maka akwai ruwa, akwai allon da zai nuna maka dabbobi na wucewa ko ta sama ko ta ƙasa. To duk irin waɗannan abubuwa yana cikin abin da ya kamata a kiyaye wajen wato samun tuƙi na gari. Sannan akwai inda ake fensin ma gaba ɗaya a wa guri an ga dabbobi suna yawo a hanyar a fensin. Yanzu misali, duk wanda ya je aikin haji zai ga daga Makka zuwa Madina kilomita sama da 400 ne, amma ba za ka taɓa ganin raƙumi ko saniya ko akuya ta wuce ta kan titi ba. An riga duk an yi fensin ɗin hanyar gaba ɗaya, an sa waya.
An dangance.
An dangance shi, sannan kuma an musu hanya ta ƙasa. Za ka ga wani guri kamar gada. To dabbobin suna so su koma nan ɓari sai dai su bi ta ƙasa, amma ba za ta zo dabba kana tafiya ta zo ta wuce ba. To kaga wannan shi ma ya kamata a yi wannan saboda kiyaye rayuka. Sannan a dinga kula da addu'o'i da suka zo a musulunci. Misali, mutum in ya shiga mota ko ya hau babur ko keke, kafin ya fara tuƙi ya ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna, alhamdulillahi, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In zaka hau tudu ka dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In zaka gangaro daga tudu ka dinga subhanallah, subhanallah, subhanallah a gangaro. To waɗannan ƙa'idodi in ana kiyaye su da kuma addu'a, za a samu sauƙin wato hatsarurruka da kuma hatsarin kashe mutane da asarar dukiya. Da haka kenan barista, abin da za mu ce sai dai a duba ƙa'idar da hukumar kiyaye haɗurra ta binciko game da wannan hatsarin naku. Idan kana da laifi bisa tunkuɗe shin da kai, to kaga kai ma ka shiga cikin waɗanda suka sabbaba mutumin nan ya mutu. A da wanda ya tura ka gaban wani ya harbe ka, da wanda ya riƙe ka wani ya harbe ka, ko ya riƙe ka wani ya kashe ka, duk hukunci ɗaya ne. Da wanda kuma ya tura mutum inda ya mutu, shi ba shi ya kashe shi ba, amma sai ya tura shi ruwa, kuma da ya faɗa ruwan sai ruwan ya kashe shi. Ai ba zai ce ba ni na ba kai ka kashe shi ba tabbas, amma ka tura shi inda zai mutu. Ko mutum ya tura mutum cikin wuta, ko ya turo shi daga sama, ai turowa daga saman ci za ta sa ya faɗo ya mutu. To idan ka tura mutum inda aka kashe shi, to da kai da ka tura shi da wanda ya tura shi, dukkaninku sai kun yi azumi, kuma 60 60 za a yi. Ta yawa wani ya ce to ai mutumin da muka kashe ɗaya ne. To idan mutum 100 suka kashe mutum ɗaya, idan aka yafe musu, kowa sai ya yi azumi 60 60 60 su 100 nan. In kwa diya za a biya, sai su taru su biya guda ɗaya. Kamar yadda aka ce wai qutalul jama'atu bi wahidin, idan jama'a ta taru ta kashe mutum ɗaya sai a kashe ta. Ba za a ga yawan cewa tunda suna da yawa ba zai ba. A'a, duk kowa in yana da hannu a ciki da shi aka yi kisan. To baka ga an kama yan fashi da makami, komai yawan su suka kashe mutum ɗaya, kashe su ake gaba ɗaya. Ba za a ce tunda mutum ɗaya suka kashe, a'a to shikenan a zaɓi ɗaya a saki ragowar ba. Tunda dai sun je ne da niyyar kisa, kowa aka gan shi da makami, to shi ma ya je ne da zai samu dama shi ma kisan zai yi. Da haka in ɗaya yayi, yayi da sunansu. Da haka abin da hukumar kiyaye haɗurra ta faɗa ko bincike ya tabbatar na gaskiya cewa kana da hannu, laifinka ne tura shin da kai, shi kuma ya taka shi, to dukkaninku sai kun yi kafara azumi 60 60. In kuma an ce ku biya diya, sai ku haɗa miliyan 28 da ‘yan kai kai da shi ku biya. In ku an yafe muku shi kenan.
Na'am. Akramakallah, za a iya yin taimama a kan kafet ko siminti a inda aka nemi ƙasa aka rasa?
To, kamar yadda muka shina taimama Tana wakiltar alwala ne ko wanka idan an rasa ruwa ko ana jin tsoron amfani da ruwan za a samu wata cuta ta faru ko ta ƙaru ko kuma ta jinkirta warkewa. Da haka Allah ta'ala ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Idan ba ku samu ruwa ba, to ku yi taimama, ma'ana ku nufi guri mai tsafta, guri wanda yake mai kyau, ku kuma shafi fuskokinku da hannayenku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisin Bukhari da Muslim, wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahuran. An sanya min ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama mai tsarki. Fa ayyuma rajulin min ummati adarkathu salatu falyusalli. Duk inda wani daga cikin al'umma ta sallah ta same shi, to yayi sallah kawai. Hakanan kuma ya zo hadisin Imran bin Hussein, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane sallah. Bayan an yi sallama sai ga wani mutum a gefe bai sallah tare da mutane ba. Sai Annabi ya tambaye shi, wane ya ana sallah kai kuma ba kai sallah ba? Sai ce, ya Rasulallah, janaba ce ta same ni, babu ruwa. Sai manzo Allah ya ce, to alaika bisa'id, je ka samu wani guri ƙasa ka je ya ishe ka kai taimama kai sallah. Mutumin ya je ya taimama ya sallah. Bayan an samu ruwa Annabi ya kira shi ya ce, to kuma je ka kai wanka yanzu. Wannan shine wato bayani dangane ga taimama. Yadda za a yi ta kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aika Ammar bin Yasir zuwa ga wata buƙata, sai janaba ta same shi, ya nemi ruwa ya rasa, sai ya birgima a ƙasa kamar yadda dabba take birgima, ya yi sallah. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka, sai Annabi ya ce, ai kaɗai ya ishe ka ne ka aikata haka. Sai Annabi ya sa tafukan hannunsa ya buga akan ƙasa ya karkaɗe, sannan ya shafi tafin hannunsa gaba da baya, sannan kuma wato ya shafi fuskarsa da su. To, da me ake taimama? Kamar da mai tambayi ya taimama, taimama ana yin ta ne da dukkan abin da yake fuskar ƙasa, sawa'un turɓaya ne, ko ƙura ne, ko yashi ne, ko dutse ne, duk abin da yake alaƙa da ƙasa, da shi asali ake taimama. Da amma malamai suna cewa irin kamar wanda aka dafa ko aka ƙona, kamar ya fita daga siffarsa ta ƙasa ya koma wani abu daban. To amma wanda ba dafa shi aka yi ba, ƙona shi aka yi ba, yana nan a asalinsa na ƙasa, in dai an gini da shi, to wannan za a iya taimama da shi. Kaga kenan kafet ai ciyawa ce. Ka gani abin nan kafet ko roba ne ko na ciyawa ne ko na yadi ne ko na kaza ne, wannan ba za a yi taimama da shi ba. Sai dai a nemi garu, sawa'un garin nan wanda a ginin siminti ne ko ginin ƙasa ne, duk za a iya yi, domin siminti ba dafa shi ake ba, niƙa shi ake yi daga manya-manya, a haɗa shi da sinadari a niƙa. Niƙa shi da aka yi bai fitar da shi daga ƙasa ba. Sawa'un an yi gini da shi ya zama ginin siminti, an saka rodi, an saka yashi da dutse, da yashin da dutsen da simintin da rodin duka jinsin ƙasa ne gaba ɗaya. Da haka waɗannan duka za a iya yin taimama da shi in ba a samu turɓaya ko ƙasa ba, domin shi ne iya abin da mutum ya samu. Kuma Annabi sai yake cewa ilal ardu kullaha wa li ummati masjidan wa tahura. Kaga yana nan akan tsaftarsa da tsarkinsa, kuma za a iya yin taimama a kansa.
Masha Allah. Malam, mun gode ƙwarai da aka samu damar amsa waɗannan tambayoyi, tare da fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Duka duka masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, sai kuma lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin nan, da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkan masu tallafawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.